Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. Lebanon ta ce Isra'ila ta kai hari kan gada ta biyu da ta tsallaka kogin Litani a kudancin ƙasar. A Najeriya an samu fashewar wani abu a jihar Kwara da ke tsakiyar ƙasar wanda ya ritsa da wata motar fasinja.
Yau da safe hanyar tsakanin Nuku da Woro an ɗana bomb a wajen don sojoji suna tiri daga Wawa zuwa Kayama da dare da rana kowane lokaci. To ina ga mutane sun zo sun ɗana bomb a wajen ko sojoji za su taka bomb.
Har ila yau a Najeriya, yayin da ake cigaba da tunkarar zaɓen 2027, gwamnonin jam'iyyar PDP sun yi wata ganawa da shugabannin jam'iyyar NDC da kuma jagoran jam'iyyar NNPP.
Mun yadda gaba ɗaya za mu yi alliance.
Kan hanyoyin kawo ƙarshen rikicin da ke tsakanin su. Mr. Trump ya kuma ce ya umarci sojojin Amurka su dakata da kai hari kan tashoshin samar da lantarki da sauran kayan samar da makamashin Iran na tsawon kwanaki 5 muddin tattaunawar da ake yi ta ci gaba da samun nasara.
That deadline that Trump set expires around midnight our time.
Wakilar BBC ta ce wa'adin da Trump ɗin ya sanya na Iran ta sake buɗe mashigin Hormuz ko ya kai hari kan tashoshin ta na samar da makamashi zai ƙare a daren yau, kuma kasuwannin hada-hadar mai sun shiga wani hali gabanin wannan lokaci wanda ya sa ake ganin farashin ɗanyen mai zai tashi a yau. To sai dai kafafen yaɗa labarai masu alaƙa da gwamnatin Iran sun musanta cewa Iran na tattaunawa kai tsaye da Amurka. Kamfanin dillancin labarai na Fars da ke da alaƙa da dakarun juyin juya halin Iran ya ruwaito wani jami'i da bai bayyana sunansa ba yana cewa babu wata tattaunawa ta kai tsaye ko ba ta kai tsaye ba da Donald Trump din, yana mai zargin cewa shugaban na Amurka na ja baya ne saboda barazanar da Iran ke yi na kai hari kan tashoshin wutar lantarki a ƙasashe makwabta. Kamfanin dillancin labarai na Tasnim ya ce mashigin Hormuz ba zai koma yadda yake kafin yaƙin ba, kuma Iran za ta ci gaba da kare kanta har sai an cimma matsaya. Wani kamfanin dillancin labaran ya kuma zargi Mr. Trump da yin hakan domin ƙoƙarin rage farashin makamashi a duniya domin samun lokaci kan aiwatar da shirinsa na soji. A gefe guda kuma, Isra'ila da Iran na ci gaba da kaiwa juna hare-hare. Isra'ila ta ce na'urorin kare sararin samaniyar ta sun kakkaɓo wasu makaman da aka harba, kuma babu rahoton wasu sun jikkata ko asarar rai. Tun da farko Isra'ila ta kai wani gagarumin hari a Tehran kan abin da ta kira kayan aikin ta'addanci. An kuma samu ƙarin rahotannin fashewar abubuwa a babban birnin ƙasar na Iran a yau Litinin.
A security guard was killed in the south of the country after a
Wakilin BBC ya ce an kashe wani mai gadi a kudancin ƙasar bayan da aka kai hari kan wani gidan talabijin, a cewar kafar yaɗa labaran Iran. Har ila yau Iran ta kaddamar da hare-hare kan ƙasashen Larabawa da ke makwabtaka da ita, inda wasu suka ce sun bayar da rahoton hare-hare na makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa. To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Farashin man fetur ya sauka sosai bayan jawabin shugaba Trump kan yaƙin Iran. Farashin ya sauka ne da kusan kashi 10 na asalin farashin man samfurin Brent, duk da ya ɗan ƙara tashi, inda a yanzu haka ake hada-hadar gangar man a kusan dala 100. Haka kuma kasuwannin jarin Turai ma sun ɗan motsa, inda ma'aunin kasuwar jarin Jamus na DAX ya samu tagomashi bayan a baya ya karye da sama da kashi 2. Ministan harkokin wajen Singapore ya bayyana wa Reuters cewa yaƙin ya jefa tattalin arzikin duniya cikin halin ha'ula'i. Kafofin yada labaran ƙasar Lebanon sun ce an kai hari kan gada ta biyu da ta tsallaka kogin Litani a kudancin ƙasar. Hakan na zuwa ne bayan umarnin da Majalisar Kula da Harkokin Yaƙi ta Isra'ila ta baiwa sojoji a ranar Lahadin da ta gabata da su zafafa kai hare-hare kan gadoji a kan kogin. Isra'ila ta ce ana amfani da gadojin ne wajen ayyukan ta'addanci. An kaddamar da wani hari kan wata babbar gada a ranar Lahadin da ta gabata, lamarin da shugaban ƙasar Lebanon Joseph Aoun ya yi Allah wadai da shi, kuma ya bayyana a matsayin ta'azzarar yaƙin mai cike da haɗari. Ya kara da cewa kai hari kan gadojin kogin Litani zai kawo cikas wajen kai kayan agaji. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai Rahotanni kuma, kamar yadda kuka ji a farkon shirin, shugaban Amurka Donald Trump ya ce Washington da Tehran sun yi wata tattaunawa mai kyau da inganci kuma ta gaskiya a cikin kwanaki 2n da suka gabata game da samun matsaya kan warware rikicin da ke tsakanin su. A shafin sada zumunta, Mr. Trump ya ce ya umarci sojojin Amurka da su ɗage duk wani harin da aka shirya kaiwa kan cibiyoyin samar da wutar lantarki da makamashi na Iran na tsawon kwanaki 5, muddin aka ci gaba da samun nasara tattaunawar da ake yi. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Wa'adin sa'o'i 48 da shugaba Trump ya sanya wa Iran da ta sake buɗe mashigar Hormuz ko kuma ta fuskanci ɗaiɗaita cibiyoyin samar da wutar lantarkin ta zai ƙare ne a yau. Sai dai da alama sanarwar da shugaban na Amurka ya yi a baya-bayan nan ta yi nuni da ɗage wannan wa'adin na tsawon kwana 5, lamarin da ke sanya alamar tambaya kan matakan da ya barazanar ɗauka bayan cikar wa'adin. Iran dai ta musanta wani batu na tattaunawa tsakaninta da Amurka, inda tun da farko ta yi gargaɗin cewa za ta rufe mashigar Hormuz baki ɗaya idan har Washington ta aiwatar da barazanar ta shugaba Trump. Laftanar Kanar Ibrahim Zolfagari wani mai magana ne da yawun rundunar sojin Iran.
در صورت عملی شدن تهدیدات آمریکا.
Idan har Amurka ta kai hare-hare kan cibiyoyin wutar lantarki na Iran kamar yadda ta yi barazana, to lallai za mu ɗauki waɗannan matakan a matsayin martani. Za mu kai munanan hare-hare kan tashoshin samar da wutar lantarki da na sadarwa mallakar gwamnatin Isra'ila, kuma za mu dagargaza dukkan kamfanonin da 'yan Amurka ke riƙe da hannun jarinsu da ke yankin.
A halin da ake ciki kuma, Isra'ila da Iran na ci gaba da musayar wuta kan yankunan juna. Isra'ila dai ta ce na'urorin tsaronta na sama sun kakaɓo makamai masu linzami da Iran ta harba mata, kuma ba a samu labarin asarar rai ba. Tun da farko dai Isra'ila ta kai wani gagarumin hari a Tehran, inda ta nemi wargaza abin da ta kira kayan aikin ta'addanci. An samu ƙarar rahotannin fashewar abubuwa a babban birnin ƙasar Iran a yau Litinin. Har ila yau dai Iran ta ƙaddamar da hare-hare kan ƙasashen Larabawa da ke makwabtaka da ita, inda haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Saudiya suka bayar da rahoton samun hare-hare na makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa.
To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. A ranar Asabar da ta gabata ne dai shugaba Trump ya baiwa Iran ɗin wa'adin sa'a 48 ta buɗe mashigar Hormuz ko kuma ya lalata dukkan tashoshinta na samar da lantarki. Iran ɗin dai ta mayar da martani da cewa Trump ɗin ya daɗe bai yi hakan ba, tana mai cewa ita ma za ta kai hari dukkanin cibiyoyin makamashi na makwabtanta da ke da alaƙa da Amurkar. Akan wannan wa'adi, Muhammad Annur Muhammad ya tambayi Muhammad Kaddam Sadiq Isa, mai bincike da sharhi kan al'amuran Gabas Tsakiya, kan yadda yake kallon wannan barazana ta Trump.
To, ko da yake shi Donald Trump mutum ne da ake ganin sa tun da maganganunsa dai ga sunan masu haɗa cece kuce, amma 48 ɗin da ya bayar, wasu suna ganin sa kamar tsoratarwa ce kuma barazana, domin magana da yake yi ta cewa za su iya kai hari wajen cibiyoyin lantarki da makamantansu. Ita kuma barazanar da ta yi na cewa za ta kai wa Iran kenan nake nufi, za ta kai wa ƙasashen Larabawa hari a irin wa'annan guraren. Ana ganin da wuya ne ba dole ya iya ko kuma a ce ya wuce da wannan barazanar ban aka yi la'akari da barazanar da ita Iran ɗin za ta yi wa ƙasashen Larabawa da suke yankinta irin kan wayannan cibiyoyin. Abin da aka fi mai da tunanin zai yiwu shine abin da kullum ake ganin alamarsa ta cewa ƙoƙarin ƙwace wannan tsibirin na Kharg, wani tsibiri mai matuƙar muhimmanci wanda kusan man Iran 90 cikin 100 ta nan yake fita. To tunanin Amurka ta mamaye wannan tsibirin, wanda kuma alamu suke nuna hakan aka yi la'akari da sojojin da suke kan ruwa waɗanda suka baro tun daga sansanin Amurka da ke Osaka na Japan suka taho yankin, kuma an san irin aikin da suke yi kenan. Ana ganin da wannan zai dogara wajen kamar a ce sa matsin lamba a Iran akan maganar shi wannan tsibiri, wannan mashiga ta Hormuz.
Ainihi ma kenan, wato ita Amurka tana so ta mamaye man Iran ne kenan, ba wai ainihin kamar abubuwan da aka fake da su ba ne game da kamar nukiliyar da sauransu?
Eh, wannan a matsayin kamar hanya ce ta matsin lamba. Shi Trump ai bai taɓa ɓoye wannan manufar ba, cewa idan Amurka ta ɗora hannunta ya zama ita ce take da kamar a ce iko akan man Iran. To.
To wannan zai zama kamar dalilin tankwasa ta akan abin da duk ake yi. Kuma dukkan alamu in aka yi la'akari da inda Amurka ta fi mai da hankali wajen kai hare-harenta, wanda shine kudancin Iran, inda albarkatun man fetur ɗin suke, da kuma kusa ita da wannan tsibirin na Kharg, da kuma irin sojojin da suka ƙaro wanda suke kan hanya akan ruwa yanzu akan wannan cincirin da jiragen ruwan na Tripoli. Abin da yake nuna cewa in dai suka mallaki wannan kamar abin da suke fata ɗin, to zai zama cewa kamar an toshe ko kuma kamar famfo ne misali, an kashewa ƙasa famfonta ko kuma hanyar samun kuɗin shiga da sauransu. To wannan sai ya zama kamar wani dalili na matsin lamba akan tankwasarwa, shine manufar.
To amma kamar so da dama shi Trump yana magana cewa sun kusa cimma manufarsu, yana wasu maganganu na kamar kawo ƙarshen yaƙin, sun gama da Iran yake nunawa.
Eh, to shi a tunaninsa shine tunda kamar yadda suke magana cewa sun kawo ƙarshen dukkan masana'antun da ake kera irin wayannan makaman da Iran take harbawa, kuma waɗanda take harbawa ɗin har yanzu ana ci gaba da bin inda suke rumbunan su an rugujewa. Saboda haka shi fatansa, tunaninsa shine karewar wayannan makaman, wanda shi suna ganin da sun kare ɗin to shi kenan ba ta da wani abin da ya rage mata.
Muhammad Kaddam Sadiq Isa kenan, mai bincike da sharhi kan al'amuran Gabas ta Tsakiya. To idan muka je Najeriya, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya sake jaddada cewa gwamnatinsa za ta matsa kaimi wajen yaƙi da rashin tsaro a ƙasar. Shugaban ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi a gidansa da ke Ikoyi a Legas lokacin gaisuwar sallah tare da mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima da kuma gwamnoni a ƙasar 23. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Wannan dai wani muhimmin mataki ne kan harkokin tsaro da aka yi tsakanin shugaba Bola Ahmed Tinubu da ƙungiyar gwamnonin Najeriya. Shugaban ya mayar da hankali ne kan ƙudirin yaƙi da rashin tsaro a matakin ƙasa da kuma matsayar gwamnoni suka gabatar wajen samar da tsarin 'yan sandan jihohi. Cikin jawabinsa, shugaba Tinubu ya yi tsokaci kan muhimmancin inganta harkokin tsaro, wanda ya ce aiki ne da ke buƙatar haɗin gwiwa da kuma gano bakin zaren. Shugaban ya bayyana cewa yayin tafiye-tafiyensa na baya-bayan nan ya samu alkawarin samar da kayan aikin tsaro na zamani da tallafi. Ya ambaci musamman tattaunawa mai tsawo da ya da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, sannan ya tuntuɓi gwamnatin Birtaniya ƙarƙashin Firayim Minista Keir Starmer domin ƙarfafa hanyoyin da suka dace na samar da fasahar tsaro a Najeriya.
The next phase of our struggle staring us in the face is the challenge of insecurity in this country.
Mataki na gaba na fafutukar da muke yi yana fuskantar mu kai tsaye, wato ƙalubalen rashin tsaro a wannan ƙasa. Kuma ina yin duk mai yiwuwa don tabbatar da cewa mun haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen samun nasara kan zalunci. Rashin tsaro babban maƙiyi ne ga ci gaba da tattalin arziki. Ya kamata mu ƙudiri aniyar yin aiki a kan tsarin da muke da shi a jihohi.
Shugaban ya kira ga gwamnoni da su aiwatar da manufofin da za su rage raɗaɗin hauhawar farashi da rikice-rikicen duniya suka janyo, kamar rikicin Gabas ta Tsakiya wanda ya shafi man fetur da sufuri. Shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya, Gwamna Abdulrahman Abdulrazak, ya jinjina wa shugaba Tinubu kan nasarorin ziyarar aiki da ya kai ƙasar Birtaniya da kuma shirye-shiryen bunƙasa jihohi, inda ya bayyana cewa gwamnonin sun riga sun miƙa shawarwarinsu kan fasalin 'yan sandan jihohi ga mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Gwamnan ya jaddada cewa ƙungiyar na ƙoƙarin ganin wannan daftari ya isa ga majalisar dokoki ta ƙasa.
On the issue of state police, discussions are ongoing amongst various
Game da batun 'yan sandan jihohi, ana ci gaba da tattaunawa tsakanin hukumomin tsaro daban-daban ƙarƙashin jagorancin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, inda tuni ƙungiyar gwamnoni ta miƙa tata matsayar, wanda kuma za a miƙa wannan daftari ga majalisar dokoki ta ƙasa domin samar da tsarin doka na kafa rundunar. A matsayinmu na gwamnoni, mun himmatu wajen sabunta haɗin gwiwarmu da jami'an tsaro domin kakkaɓe ta'addanci da faɗaɗa ayyukan samar da ababen more rayuwa.
A ɗaya ɓangaren, wasu ƙwararru da 'yan ƙasar na nuna fargaba kan cewa kafar 'yan sandan jihohi na iya haifar da sabbin ƙalubale, musamman a yanayin da bambancin ƙabila da addini ke tasiri a zamantakewar Najeriya, inda suke ba da shawarar cewa gara a inganta albashi da samar da kayayyakin aiki ga rundunar da ake da ita a yanzu. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a Legas ɗin agogo na cewa ƙarfe 3 ne da kwata, haka lokacin yake a Yamai da ke jamhuriyar Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shirya sashen Hausa na BBC.
Shugaba.